Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site. Akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka kira duk lokacin da muke shiri. In mutum kana da wani wato magana ɗaya biyu, ana ka kira ka kuma ka zo ka faɗi. Again, lambobin mu nan suna kan website mu www.kiblafm.com. Amma ka kuma tuna, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Don lokacin da za ka kira, ka prepare wani abin da yake meaningful, wani abin da yake ka yi tunanin shi, ka yi nazarin shi, yana make sense, sa'annan ka yi kira ka zo ka faɗi. Kai ka tashi dai kawai ka kira gaya, za ka yi da ka sani. Eh, kai ka kira gaya, ka prepare something meaningful. Jiya ina ce mun ji news nan, Sheikh Dr. Ahmed Bamba BUK, wanda ke Kano, Nigeria, Allah ya mishi rasuwa. Wannan babban malami wanda yake an san shi sha'anin karatu, shi aka san shi da shi. Dattijo ne, ya bar duniya at the age of 82. To, reaction wannan mutuwan shi nan muna ji daban-daban. Akwai wasu reactions da yake ni ba understand ba, yana kuma ban mamaki. Za mu address wannan maganan nan, mu yi magana sannan wannan individuals nan ina kiransu su zo su face mu Cable FM, su fito su zo su kawo menene dalilin su. Eh, za a zo a faɗi gaskiya ne, za mu saya mu faɗi gaskiya. Let's go have a discussion right now. Great, duk inda kuke sauraron mu, ina ce muku welcome to Kibla FM, sunana Fuad Umar. Kamar yadda dukan kuka sani, wannan dattijo, babban malami kuma baba kaka mai suna Sheikh Dr. Ahmad Bamba BUK, Kano, Nigeria, Allah ya mishi rasuwa jiya kenan ranar Juma'a. To, da ya rasu, gaskiya da daman mutane suna cikin bacin rai, amma akwai wasu kaɗan da suna cikin murna da jin daɗi. Wannan mutanen nan za mu yi magana kan wannan ɓangaren nan in a second. Jiya kan Kibla FM akwai wani open discussion da muka niyya za mu zo mu yi. Wannan open discussion, sai muka zo muka sake promo. Cikin promo nan na reference wannan bawan Allah ga Sheikh Dr. Ahmed Bamba daga Kano, na reference shi, na yi maganan shi. Lokacin da muke sake wannan promo jiyan nan, ban san ya rasu ba, ban sani ba, ban da labari sam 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 ya rasu ba. Samani na duka yana cikin ran shi. Sai nake magana cikin promo nan, duk wanda ka je ka saurara Kibla FM promo mu na jiya, za ka ji magana na. Nake cewa kaman komi inda kake, komin tunaninka game da wannan bawan Allah, na ce malami ne, ka san malami ne, ba jahili ba ne. Ba shi cikin wa'anda yake za ka duba shi ko ka ji karatun shi ka ce mishi jahili ne, ba shi cikinsu. Amma ba masumi ba ne. Cikin karatun shi zai yi wani karatu ka sha bamban da karatun nan, fahimtan ka ci karo da abin da ya faɗi, fine. Amma jahili ba jahili ba ne, malami ne, cikakken malami. Jiya na faɗi maganan nan, na ce za mu dawo mu zo mu yi wani magana game da yanda ya warware wani maganan da shi Sheikh Jalo Jalingo ya yi da na Sheikh Ahmed ya sha bamban. Za mu compare abin nan, mu duba wasu key points cikin. Amma lokacin duka da nake cewa malami ne, kwararren malami ne, ba jahili ba ne, ba shi cikin malumman da za ka ji karatunsu ka ce wai a'a, malami ne sosai, kuma dattijo ne da yake yana da experience. Shi yasa in kana magana ire-iren su Sheikh Dr. Ahmed Bamba, ya kamata ka use intelligence ka kai ka san kaman at the age of 82 Shekarun shi 82, ba zama yake yin yanda wasu suke yawo cin abinci da addini, ba zaman da yake yi kenan ba. Karatu yake yi, kuma karatun da yake yin kuma ko ba ka yi rayu da shi ba, ka san kamar bawan Allah nan yana da zuciyar niyya ya yi karatu saboda a gane addini. Amma wannan bai nuna cewa kaman ko me ya faɗi zai zamo 100 bisa kan 100. A bai nuna wa haka nan, bai nuna haka nan. Zai fada wani ɓangare ka yi rayu da shi, wani ɓangare kuma ka ki rayu da shi. Amma kakka doki wani zuciya mai zafi ko wani wato rashin wato samun haɗin kai ko fahimtar karatu tsakanin naka da nashi, kar ka doki wannan abin nan kana mishi wani duban da yake ya wuce abin da kila kai kake samani bai yi ba, kana sa shi wani territory ne da yake na wani su Fir'auna da sauransu nan. Wannan bai dace ba. Bawan Allah ne, malami ne, baba ne, kaka ne. Kuma daga Kano dukan mutane banda dai su samu sabanin karatu, bai da wani abin da yake na mugu, an san shi da alhairi da sunan kirki. To yanzu ya bar duniya, kai da kake jin daɗi kamar Sheikh Ahmed Bamba ya bar duniya kana jin daɗi, ko kai da kake sine mishi, kake zagin shi, ina maka tambayan menene hujjanka yin haka nan? Shine tambayan da nike yi maka. Domin jiya wasu sun rubuto mini wasu abubuwa, wannan ababen da suka turo wani na yi mishi addu'a, na ce mutumin kirki, na ce ba jahili ba ne. To wannan magana na faɗin nan ina sai kan bakana, na ce mutumin kirki ne, na ce ba jahili ba ne. Kamar yadda Allah ya ci mini shaida, na faɗi wannan magana ma jiya gabani ya bar duniya, na ce ba jahili ba ne, ba shi cikin malumman da za ka zo ka ji karatunsu ko ya yi karatu ka ce mishi jahili, ba shi ciki. Amma ba masumi ba ne, ce sa akwai ɓangaren da za ka ci karo da fahimtar shi. Amma kai da kake zagin shi, ko ku da kuke ƙoƙari ku justify abin da yasa kuke zagin shi, kuke sine mishi, ina dalilinku? Nan Kibla FM ne fa, mun buɗe phone lines ne, yana na buɗe. Ina neman cikin wa'annan mutane wanda suka bi kasa suke hakan ga hakan gan nan, cikin su su shigo gonan Fuad Umar, ya so duniya su zama alkalai. Eh, cikin su ɗaya mun buɗe fawo, mun buɗe wato a phone lines na mun buɗe shi, ina nan yana na buɗe shi. Yasa ina neman cikin wannan mutanen nan wani yayi bold ya zo yanzu nan cikin waɗanda suke ƙoƙarin justify wai wato zagin da suke mishi da sinon da suke mishi, suka ce wai ya dace, ya cancanci. Ina jiran su yanzu yanzu nan. Ni na ga maka abin da ya sa na mishi addu'a, abin da ya sa na ce maka mutumin kirki ne, ni na faɗi. Kai kuma da kace mutumin banza ne, kake zagin shi, kake sine mishi, kake ce Allah ya mishi kaza, ya mishi kaza, kai kuma ka zo ka gama duniya me yayi maka, me yayi, sai a duba abin da yayi nan yayi ko bai yi ba. Wannan maganan ga na yi tambaya, akwai wani mutum da yake shi kuma, oh wallahi Brother Fuad, mun ji wannan bawan Allah da ya rasu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce Allah jikan shi, ka ce wai babban malami ne mai ilimi. Na ce a da na ce babban malami mai ilimin na karya na yi? Babban malami ne mai ilimi, duniya kowa ya sani, daga Ghana an sani, daga Nigeria an sani, daga Togo an sani, daga Burkina Faso an sani, daga wato a Saudi Arabia an sani, duniya an sani. Malami ne da yake babban malami ne mai ilimi ne, ba shi cikin jahilai, shakiyai, masu cin mutunci, masu zagin mutane, ba shi ciki wannan abin nan, ba shi ciki, ba shi ciki. Shi yasa nake kira, nake gama kai da kace yana ciki, ka zo mu facing ka yanzu nan, ka zo ka gaya muna.
Ba shi cikin wannan abin nan. Ya yi karatu, kai ka agree da shi ko ka disagree. Amma tsakaninka da Allah, lokacin da wannan bawan Allah 82 years old, shekarun shi 82, yake zaune yake karanta da almajirai, tsakaninka da Allah, kai tunaninka ne domin roman duniya yake zaune yake yi wannan abin nan? At the age of 82, shekaru nawa ne yake jira ya ci wannan roman duniyan nan? Shi yasa nan ya kamata ka mishi adalci, ka san kaman yana yin abin da yake ya believe, ya yadda kaman shi ne abin. Ina da wani principle na ɗaya, shi ne mutum in kana yin abu, sai na lura na gan kamar wani abin da yake yin nan ya yadda kaman gaskiyan abin yake yi, ya yadda da abin shi yasa yake yi. Ni ina girmama wannan mutumin nan, ko ban yi ra'ayi da kai ba cikin magana, ina respecting ka, domin ka ban na gan kaman ka yadda abin daidai ne shi yasa kake yi. Ta wannan ban da wani matsala da kai. Amma in dai kana yin wani abu da gangan, ka san kaman ƙarya ne, ba gaskiya ban, she kana yi da gangan, she na fahimce kuma kaman da gangan kake yi, to wannan mutumin nan kuma gaskiya ban view ka light, wato in a positive light. Ina duba kaman kai shaki ne, kamar yadda wasu matasa suke yin da suna addini, suke ci su sha. Wannan bawan Allah Sheikh Dr. Ahmed Bamba ba abin da yake yi kenan ba, karatu yake yi. Karatun kuma ka agree, wani lokaci ka disagree, yanda yake kenan, amma baka samun shi 100% yanda kake so, ba masu mi ba ne. Amma waɗanda kuke zagin shi, kuke sine mishi bayan rasuwan shi nan, nike challenging ku on Qibla FM, ku zo ku gaya muna me ya yi ya cancance wannan sinuwan nan. Domin abin da ke ban mamaki da dariya ne shine wasu mutane shakiyai wanda su suna gan kamar su imani ya shige su, suna aika ma Qibla FM wani sako, saƙon nan suna son su convince na kaman yadda na yi magana game da bawan Allah nan da ya rasu nan, wai magana ya yi kyau ƙwarai. Suna son su gwada min kamar mutumin banza ne, suna son su nuna min kaman yadda nike kallon shi ba haka yake ba. How dare you? Karatun da bawan Allah da yake yin duka yana nan kan internet, kowa kaya ka je ka ji da kunninka. Kai za ka zo ka gwada ma ni Fuad Umar kamar yanda ya kamata ni magana da ba game da wannan baban, kai za ka koya mini wannan? Kai za ka zo ka gaya mini kamar yanda ka kake sissine mishi da kake bin shi da ni kuma zo tanye ka mu wannan? How dare you? Ga wani kan line yanzu nan, Allah sa cikin wannan mutanen nan ne. Eh, Allah sa cikin masu muna na mishi nan ne, ya so duniya su zama alkalai. Eh, abin da ke cikin ne, in ka faɗi wani, ka zo ka proof po, ka zo ka ka evidence. Kaka saura cikin wani siyasan kungiyanci ya sa kana yin abin ka blindly. Akwai lokacin da yake kana magana game da wani, ka sa abin da kake yi. Akwai lokacin da yake kai da kanka abin da kake faɗi wannan, ka san ɓangaren gade baka da shiga, amma ka generalize abin, ka mai da kowa mutum abu ɗaya, ka mai da kowa abu ɗaya. Shi yasa in ka fara magana kan mutane, da ka gan kamar wani ɓangaren yake kana magana kenan, ba negative, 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 ka mai da kowa iri ɗaya. Ba haka abin yake ba. Akwai shakiyai, amma bawan Allah ga ba shi ciki. Akwai mugayen mutane cikin zuciyarsu, bawan Allah ga ba shi ciki. Kai da kace yana cikin, gashi na mun buɗe phone line, bari mu doko wani kira yanzu nan mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Muhammad daga Lagos State, Nigeria.
So, Brother Abraham, welcome to Qibla FM.
Zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Dukkan mai rai mamaci ne.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ji wannan babban musulmi da ya bar duniya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ubangiji Allah ya masa rahama.
Amin.
Ina so musulmi ku tuna cewa dukkanmu fa gaba ɗayanmu, kowane ƙungiya kake bi, sunan addinin ka Islama.
Gaskiya ne.
Musulunci.
Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. In ya bar duniya, ka mai fatan alkhairi, ka roƙa mai rahama Ubangiji, ka roƙa mai afuwar Ubangiji, sannan kuma ka mai addu'a nagari, kai ma ka yi wa kanka fatan Ubangiji Allah ya sa ka mutu a matsayinka na musulmi. In dauɗa da tsatsa na ɓangaranci ya rufe ma ido, ko ya kulle ma zuciyarka, kada fa ka manta, Annabi ya ce duk musulmin da ya jefa ɗan uwansa da kalmar kafirci, in bai tabbata kafiri ba, to wannan kafircin yana komawa da kai da
Oh, ya get knocked off, ya sake kira dan wannan. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ya sake kira domin yana magana mai kyau. Yana ajiye magana, bai so ma maganan ba sannan. Gaskiya ɗaya ne fa, kar ka sauran mutum kai kana yin kominka agu-agu, kominka agu-agu. Ka saba da agu-agun, shi yasa da ka ji wani ya magana dama, she ka soma wani behavior da yake bai make sense. Ta kaka wannan bawan Allah, jama'a mu yi wani adalci nan fa. Akwai wani mutumin da yake ya samu asarin mota, ye da ya je she rashin rayuwar shi ciki. Da muka zo muke magana on Qibla FM, mun buga evidence kan shi fawo, abin da ke kai wannan mutumin nan da ya faɗi game da wani bawan Allah, mun buga duniya an ji. Na sa kan wannan dalilin na yi magana na. Shi wannan bawan Allah Sheikh Dr. Ahmad Bamba, ba abin da za mu buga, ce sa muka ba mu buga komai ba, bai da irin wannan recording nan. Shi yasa na ce kowa ba iri ɗaya ba ne, kowa ba iri ɗaya ba ne. Kar ka duba mutane duka ka ni iri ɗaya ne. Wannan bawan Allah ba yawo yake ce ke cin mutuncin mutane ba, ba rayuwar shi kenan ba, karatu yake yi, ya organize karatu shi wurin ɗaya da almajirai su yi karatun su. Ko ka yarda da karatun shi ko ba ka yarda da shi ba, wani abu daban ne. Amma baka dokan shi ka compare da just about anyone out there. No, shi sunan shi Sheikh Dr. Ahmed Bamba, sunan shi kenan. Wa'ancan kuma sunan su daban-daban ne. Ka hold su individually accountable for their own actions. Amma kaka zo kana generalize abin wannan bawan Allah, har ka zo ka generalize so, so much ya kai yanzu ga ba ka san bambancin mutane biyu ba. Shi yasa yadda kake celebrate kana mada abin nan wani abu ne da yake bai make sense. Waɗanda suka sa ni aushi shine waɗanda suke turo wani audio to Qibla FM wai ni domin su convince na yanda hurucin da na use masu sanyi kan wannan bawan Allah, wai ni don ban san shi ba ne. A turo mini wani guntun video nan, a turo mini wani audio na wato 20 seconds, aka turo mini wani video na minti 3. Kai, wannan wasa ne, a bari fa, a bari. Wannan bawan Allah, ainihin na so in gane shi, kara gane shi, ba kai za ka turo mini video na minti 2 ka ce mini ya wani maganan da kai ba ka ji daɗin shi ba, shi yasa ni in taimaka maka mu kishi, ko a'a ka mini wani audio na minti 1 ka ce mini wai kana son ka nuna mini wai ba mutumin kirki ba ne, alhali ga karatuttukan shi na hours suna kan YouTube. Ni ban son duba ni gane abin da nike ciki, kai za ka zo ka min wannan aiki. How dare you? Irin wannan mutanen da suke sama mutane guba cikin tunanin su nan kenan. I don't buy it. Qibla FM base take. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Malam Mustapha Art, barkanka da ƙoƙari, barkanka da wannan lokaci.
Barka kadi, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ismaila, injiniya na Ashabul Kahfi.
To, danwa, an kana cikin wannan mutanen da suke celebrating nan, ka faɗi ce ni da kama shiga cikin wutan nan mu yi wasan wuta, domin na yi zafi yanzu nan. Na'am.
La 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 la.
Na'am, baka ciki ko?
Ni Ni babban gudunmuwar da zan bayar, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan bawan Allah ya jaddada rahama gare shi.
Amin. Kai ka gane abin da ake ciki. Allah saka maka da alkhairi.
Sakamakon shi ba irin ragowar wanda suka bar Allah suka bar manzon Allah ba ne.
Exactly. Shi ne maganar nan ke faɗi wannan. Allah ya maka albarka danwa. Shi ne ke faɗi wannan.
To wato Mustapha Fuad, kaga bawan Allah nan akwai abubuwan da suka ringa faruwa na kan harka ko ta kan harkar maulidi da suka rigingimu ko na kan wasu abubuwa, shi kuma yana fitowa ya faɗi gaskiya.
Haka ne.
Har wasu ke zagin sama akan aƙida, suna cewa ba aƙida su ɗaya da shi ba. Kuma irin waɗannan mutanen wahabiyawa ɗin nan. To amma dai mu addu'an mu gurin Allah subhanahu wata'ala halinsa na gari ya bi shi, Allah ka jaddada rayu.
Amin, amin, amin.
Kwanciyar kabarin su.
Ai Allah saka da alkhairi danwa. Kun ga bawan Allah da ya kira, ya yi magana mai kyau na hankali. Shi ya kira yayin nan. Maganan da ya faɗi nan kuma gaskiyar magana kenan. Ba komi kake tashiwa kake fadiwa, ba ka san abu ba, she kana fadiwa, kana push mutane su think negative. A'a, ba kowane lokaci in akwai hujja kan abun lokaci ake sayawa da ƙarfi yi magana fawo. Wannan bawa Allah ga duk duniya kowa san kamar malami ne, ba jahili ba ne, mutumin kirki ne, sannan kuma yayi karatu, ba masumi ba ne. In ka same shi da kurakurai wannan ka gani ka same shi ko kan kowane malami. Amma wai wani a ta masa wai she an zage shi do ya mutu domin kana da wani saɓani da shi, ko dai a wani ra'ayin shi kyau wani bai shiga yadda kake so ba, shikenan. Ah, come on, come on, ya wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka.
Malam Mr. Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya sunan ka danwa?
Yawa, sunana Adam Sadiq Ambassador daga Kano.
Daga Kano, to danwa, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Da yake yau na ga Malam Fuad ya ɗau zafi. To da farko dai za mu rarrashe ka akan wannan abu da ya faru. Kuma gaskiyar magana, da yawa jama'a wasu suna yin abin da bai kamata ba. Shine na farko, idan aka yi duba da shi mutuwar wannan bawan Allah, ko da ba za ka yi mishi addu'a ba, sai ka ja bakin ka kai shiru. To amma a irin salansa da kuma irin yanda shi yake tafi da al'amuransa, to ni ina ga shi ya cancanta a ce Allah ya tafi.
Gaskiya ne.
Yawa, tunda akwai wani daga cikin malaman Izala da na ji ya ce Allah ya ba mu irin ta wannan mutumin. Sai nake tambaye shi kamar menene kake cewa irin wannan, sai ya ce shi ya ga da ya mutu, ya ga daga ɓangaren Tijjaniya an fito ana taima addu'a, ɓangaren Kadiriya ana yi mishi addu'a, kuma haka har ɗan Shi'a suna yi mishi addu'a. To shi sai yake cewa Allah ya ba mu irin wannan. Sai ya ce to ka koma ka duba da wasu abubuwa na shi wannan marigayin, ka yi koyi da su.
That's right.
Saboda akwai inda ya yi ƙoƙari wajen da yake riƙe harshensa, kamar abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kaga akwai maganganu da ya faɗa. Sannan kuma akan abin nan na wannan waƙi'ar ta iyayen manzon Allah, shi ma akwai abubuwan da ya faɗa. To irin wayannan abubuwan ya kamata sai a duba da irin. Sannan kuma mutum ne wanda idan aka duba ko a karatunsa bai fiye shiga irin wayannan rigingimun ba, banda yadda daga baya da aka dan zurma shi ya shiga a kan rigimar da ta shafi Ashabul Kahfi. To amma ko da wannan ma da aka in aka duba a kan shi din, to irin lafazinsa da riƙe harshen shi bai fiye shiga rigingimu ba. Mutum ne wanda zaka iya jin karatun shi, ba za ka ji yana kafirta mutane ba, ba za ka ji yana zagin wasu ba da sauransu. To ni dai a iya nawa tunanin, hangen nawa, kamar irin wayannan din ya cancanta a ce Allah ya ji kansu.
Ka daga wani magana nan, bari in kara wani abu wa. Kaga ka yi magana game da wato wani abin da yake bawan Allah ga ya fada cikin gadaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar da wasu da suka kulla mishi shari. Kagan shi ya yi magana, Sheikh Bamba ya ce wai bai goye bayan a yi mukabalan na za a zauna a yi mukabala ba, a ganin shi kaza ka ya yi wannan magana. To wannan fahimtar da shi ya bayar, shi Sheikh Bamban nan, ni da nike magana da kanga, ni ba ni tare da shi kan wannan fahimtar shi nau. Ka fahimce ni?
Ba ni tare da shi kan wannan fahimtar shi nan, amma ka gani ban dokan wannan fahimtar shi nan ce wai za mu zo mu yi magana a ce wai ba wai jahili ne ko ba malami ban ko ka a fahimtar shi kenan, yana gan bai kamata ya mukabalan ba. Wannan shi kawai ke gwada kaman ya kamata da ya mutu ka sine mishi.
Gaskiya ne.
A ba adalci ba ne.
A gaskiya bai dace ba wannan.
Bai dace ba.
Ba koyarwa ba ce wannan.
To karkare magana, muna jinka.
Na ce kamar akwai abubuwan da ya kamata su al'umma su rinka duba, shine shi haske na gidan manzon Allah ba kowa ne Allah yake haska mashi ba, sai wanda yake da rabon samun wannan hasken. To da yawa idan kai Allah ya haska ma, sai ka ga wani ba shi da tsarkin ruhin da zai iya samun wannan hasken, to dole sai kai haƙuri ka bi shi a hankali har ka haskaka mishi. Amma fitowa kai tsaye kana yaƙi da mutumin da ya saba fahimtar ka, ko kuma a'a ka samu wata matsala shi yana yakar ka, ka ce sai ka bi shi da shi salon da shi yake yakar ka, to lallai kai kanka ka sauka daga kan tafarkin koyarwa. Idan aka ɗauki magabata duka za a ga cewar idan kowane yanayi akwai salon da ake tafiya a kansa. Akwai mutumin da zai zo yana zagin ka, yana ci ma mutunci, amma idan bala'i ya afka mishi, akwai yanayin da ya kamata kai ka jajanta masa, kuma ta wannan jajantawar insha Allah zai iya gane cewar abin da yake kai ba daidai ba ne, ya iya saukowa. Wani yana iya tafiya a cikin matsananciyar gaba, amma a kan me bai fahimci tafiyar da kake ba. To a lokacin da kai ka nuna masa kai ba haka ka koya ba, to insha Allah za ka iya samun nasarar canja tunaninsa daga wancan mummunan tunanin zuwa kyakkyawan tunani. To lallai ya kamata yan uwa su rinka riƙe harshen sa akan wasu abubuwan, musamman mu yan Ashabul Kahfi. Ya kamata a ce akwai inda dole a rinka riƙe harshe. Saboda menene riƙe harshe? Shine duk mutumin da aka sani da Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar, a ga irin wannan ya faru, ya fito yana wasu maganganu marasa daɗi, to jahilai da wawaye a
Na'am. Oh no, oh no. Dan wa, salamu alaikum. Oh no, ya samu wani matsalar network wannan kiran nan. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. In mutum ya ba da ra'ayin shi kan magana, in dai kai sai dai kana da wani evidence ne, ka san kaman mai shi maybe ko in ba kaman ya ba kaman batun shanin mukabalan shi Sheikh Bamba bai goye bayan ra'ayin a yi wannan zama mukabalan nan ba. Ina ga kamar in a yi wani abu ne zama one on one, amma kada ya zama kamar 5v1 etc. Wannan fahimtar shi kenan. Ni ban shiya irin wannan fahimtar shi na, amma wannan na bai hana shi zama malamin da yake an san shi duniyan na, bai hana shi karatun da ya yin, bai hana shi karatun shi ne zama zero. Ilimin da ya shayar bai hana shi ya zama zero saboda kai ka disagree da wannan fahimtar nan. Shi wannan opinion shi bai hana shi wannan abin, bai kuma ba ka green light ka disrespect shi. Shi case daban ne, case shi nau daban ne. Ba kar ku doki case shi ga kuna hadawa da wasu yara ƙananan da suke yawo da ci da addini, suke to trick mutane da suna addini. Ba irin su ba ne wannan bawan Allah, ba irin su ba ne. Kar ku compare da wannan abin nan kuna generalize abu. Wannan malami ne da yake ya san abin da yake yi, yana zama ya shirya karatun shi ya yi, amma ba masu bi ba ne, ka same shi da kurakurai. Shi yasa in ka zo za ka yi wani magana, ka tuna kamar ba irin wannan yara ƙananan da suke yawo kan social media, da suke ci da addini, suke wasa da addini, suke ta kahurta mutanen nan, ba irin su ba ne fa jama'a. Ka tuna ko ka ji cikin wannan yara ƙananan da suke wannan cin mutunci da sisi ma iyayen mutane da sa su wuta da kahurtar da su, kaka doke magana kamar don ka ji su kuma suna magana game da wannan bawan Allah, sai ka samani kamar irin su ne. Karya suke yi. Shi daban, su daban. Kowa da recording shi, kowa da recording shi. Wani ya ce wai, "Brother Fuad, me yasa ni nake cewa Sheikh Bamba ya kamata a show mishi respect, a yi magana kuma da sanyi-sanyi a wato kan wannan rasuwan shi, amma an samu wani matashin da yake ya samu hasarin mota, da ya samu hasarin mota ya rashin rayuwar shi, sun ga na shiru ban da ƙarfin magana kamar yadda nake magana game da na Sheikh Bambanga, wai me yasa?" Common sense.
Ga dalili. Sheikh Bamba da ya ba da ra'ayin shi kan sha'anin mukabalan nan, kaji ya je yana zama wani wuri yana ta rantsuwa, yana cewa kamar ya rantse da girman Allah wani kahuri ne, ba musulmi ba ne. Kaji ya yi wannan? Ka gani? Ni ban gani ba, ni ban ga ya yi wannan ba. Wanda kuka ce na yi sanyi ban yi maganan nan, shi ya yi rantsuwa ke sine ma wani, yake ce ma mai shi nan ya kahurta, mai shi kahuri ne, ta kahurta mutane yake ta yi. Ka hada mu wanga mutane biyu. Wannan ya ba da ra'ayin shi, ya koma makarantar shi ya zauna yana karanta da almajiran shi. Wannan ya ta rantsuwa yana shiga cikin zuciyar mutane, shi wannan ya samu hasarin mota yana sinewa, yana ta kahurta mutane, abin da ke cikin zuciyar mutane shi ya shiga ya je na kwankwanto. Ka hada iri wannan da Sheikh Bamba? Kai da kanka duba mana, ka gane bambanci mana. Shi yasa na ce maka man kowa ba iri ɗaya ba ne fa. Kaka generalize magana, kaka samani kaman ka yi sanyi nan, kowane lokaci ka yi sanyi, a'a, ko ka yi zafi nan, nan ga kuma ya faru ya kamata ka yi zafi. Hujjan da ke nan gan nan ba shi nan can nan fa. To sai ka janye, kaka masa ka force ka sa iri wannan maganan na wurin nan, alhali baka da hujjan yi wannan. Amma nan ganga akwai hujja. Shi yasa pointin kenan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Amin alaikum assalam da Fuad Umar, barka da lokaci.
Barka ka dai. Wa ke kira, daga ina?
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ni sunana Abba, ina nan kira daga Rijiyar Lemo.
To, dan uwa daga Rijiyar Lemo, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
To insha Allah, farko abin da zan fara cewa Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Sannan na biyu, abin da zan tafi akan subject matter ɗin da ake tattaunawa akai, akan shi marigayi Sheikh Bamba.
Na'am.
Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya kai rahama kabarinsa.
Amin, amin.
Farko ni ba ɗan Izala ba ne, kuma ni ba almajirinsa ba ne ba.
Na'am.
Ni Shi'a ne, almajirin Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ne. Sannan shi Sheikh Bamba mutum ne adali kuma dattijo.
Na'am.
Wanda ya san mutuntaka, ya san amana da adalci a cikin karantarwarsa. Duk da irin saɓanin da yake ciki, malamai na Izala da sauran Wahabiyawa a Kano, irin su Dr. Bamba daban ne su, kuma ba a lissafin su daga cikin malamai maha'inta.
Gaskiya ne.
Ya ba mutum ne mai adalci, kuma mutum ne wanda aƙida baya zafafawa. Mutum ne wanda yake fasihi, mai mutunci, adali, dattijo. Kuma wannan shine haƙiƙanin karantarwa ta addini.
Haka ne.
Duk ya ce ka samu saɓani da mutum, ko da ba musulmi ba ne ba, idan mutumin nan adali ne, to lallai ka ajiye shi a matsayinsa na adali.
Gaskiya ne.
Idan mutumin nan mai mutunci ne, ka ajiye shi a matsayinsa na mai mutunci.
Haka ne.
Wannan shine haƙiƙanin koyarwa ta manzon Allah, kuma wannan ita ce haƙiƙanin koyarwar jagoran mu Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya kora mu akai. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙaro mana ire-iren su.
Amin ya Rab. Amin.
Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya saka masa alkhairi. Mun yi rashin babban malami, mun yi rashi. Kai kuma kake wannan program ɗin, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira da alaƙa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Thank you. Dan uwa daga Kano, Nigeria. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mun doki two more calls. Ku ɗaya ko biyu, sannan mu kulle phone line shida. Domin waɗanda suke ta kasa suke ta hu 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 hu, suke ta wani zage-zage sino siniyon, kaga na ce su kawo hujjojinsu kan wannan abin da sun kasa. Inda akwai ne fa, da kun ga mun buga. Inda akwai, da Kibla FM, da kun ga mun buga sannan mu yi magana. Hujjan da ke kan wannan bawan Allah shine mutumin kirki ne, Sheikh Ahmed Bamba. Mutumin kirki ne, malami ne, dattijon da yake baba kaka, ya yi zaman da mutane, ya gama kuma lafiya. Shine hujjan da yake akwai. Shi yasa mutum in baka da hujja kan wani abu, kaka zo ka masa kana ta wasu bakar magana, a tambaye ka na hujjanka, sai ka kasa samun hujja. Amma kana nuna wani kishin karya wai domin ka samu saɓani cikin wani ɓangaren karatun shi, shikenan ka ji ya rasu, za ka soma sine-sine, za ka soma zagin shi. Wannan hankali bai ɗauka wo. Ina hujjan kan yi haka nan?
Kagan ka kasa. Yanzu wanda suke yin wani abin suna zaune lungunsu, sun kasa. Wani hujja suke da shi? Babu su, ba su da hujja. Inda suna da wannan hujjoji ne, da kun ji su yanzu nan suna he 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 he, amma sun san gonan Fuad Umar ba shigowa ba sa takalmin ƙarfe ba. Cable FM ba kira gaya, Cable FM ba zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira? Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kira daga ƙasar Faransa.
To, fata alkhairi dan wa.
Yawa. Da farko dai zan muku godiya, musamman ma kai da kanka.
Thank you, mun gode.
Saboda yanzu wannan maganar da kake yi, Dr. Fuadu, Allah saka maka da alkhairi, da kai da wanda duka suke kama maka, Allah sa aljanna ta su ke kuma mu gaba ɗayan mu.
Amin, amin, amin.
Saboda abin da yasa nake so in yi tsokaci akan wannan magana da kuke yi.
Na'am.
Wannan magana kai ma tana nuna kai adali ne akan wannan magana. Wannan bawan Allah, Allah ji karin shi, Allah sa kwanciya huta ce. Saboda na ji wasu kamar yadda suke kai ma suke zazzagin ka, suna cewa suna kai ka, to wannan yana nuna kai da kanka ma ashe ba wai kana kare Abdul Jabbar ba ne, ko kana faɗa da ɗan izala, ko kana faɗa da ɗan kai, kawai gaskiya inda take nan ne take.
Alhamdulillah.
Saboda wannan tana nuna kenan kai ba wani mutum ba ne ba kai kake karewa, kawai kai gaskiya ce duk inda take sai kake. Yanzu wannan bawan Allah gashi ana ta mai shaida mai kyau, kai ma kuma kana ciki. Dan na ji wani yana cewa kana bin malaman ɗan izala, kana musu shedi. To kaga wannan yana nuna kai ba shedi ba ne ba kake, saboda wannan malami yana cikin ɗaya fitattun manyan izala a Kano, amma yau gashi Allah ya amshi ta rayuwar shi, kuma ka zo ka hau da hoton shi a sama ana tattauna a kan shi. Kai kuma in ka ji mutum ya soke shi baka jin daɗi, saboda kana nuna wannan mutumin adali ne. Kaga tana nunawa kai ma ashe ba wai baka ɗauki wani ɓangare ba, ko shi'a ko izala ko ɗariƙa ko ma ɓangaren Ashabul Kahfi.
Kaga Amin.
Allah saka maka da Alkhairi, kuma muna maka godiya, Allah tabbatar da alkhairi.
Danwa Danwa daga France. Okay, wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode dan wanda yake daga France. Wato waɗanda suke mishi bakar magana ba su da hujja fawo. Suna yin abin nan ne blindly, ba su da hujja. In ka tambaye su, okay, kana jin su, menene dalili abin da yasa kake zagi ko kake farin ciki mutuwan Sheikh Ahmad Bamba? Wallahi ba su da hujja. Hujjan su bai da ƙarfi, domin wani abin da suke turawa na hujja wani abin wasan yara ne. Hankali bai dokau. Ko yaro ƙarami shekara 1, 2, 3 ya san wanga wasanni yake yi. Shi yasa na ce maku mutane ba iri ɗaya ba ne fawo, ba iri ɗaya ba ne. Kaka samani kaman ka je ka ci karo da wani shakki mai cin addini, mai zagi iyayen mutane, mai sissine ma mutane, ka hutar da mutane. Shi yasa da ka gan kowa da mai shi na magana batun game da wani daban, sai ka zata irin wannan mutane ne. A'a, kowa da nashi rayuwan shi. Rayuwan Sheikh Ahmad Bamba daban da na wannan shakiyan kuma daban. Sheikh Ahmad Bamba mutumin kirki ne, dattijo, baba, kaka, ya yi zama daga Kano, ya karanta da almajiran shi, salamun salamu ya koma Dar es Salaam. Karatutukan da ya bari suna nan zube, za ka je ka ji ka ci amfani da yawa ciki, amma ba ka rasa kuma kuskure, don ba masu mi ba ne, shi da kanshi ya sani. Amma ka ce jahili ne, ba jahili ba ne. Ka ce wa ba malami ba ne, kana ma kanka karya. Shi ya kamata ka gane babban malami ne, bawan Allah da yake ya gwargwado. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunanka?
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
To, dan uwa, muna maka fata alkhairi, duniya na sauraron kan Cable FM.
To, alhamdulillah, zan dan gabatar da wata kasida da Maulana Amirul Wa'izi ne da Allah kaɗan yake cewa: Jalla kai mana gafara dan Nabi Muhammada, wata rana iwar haka muna ƙarƙashin ƙasa. To a taƙaice Mustapha Adu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna cikin alhini Na rasuwar wannan bawan Allah wali.
Haka ne.
Malami, bijimin malami na Afirka, wanda gaskiya Mr. Fuadu, ni kaga gaskiya kai ka san ma menene aƙidata, kuma duniya ta sani. Wallahi Mr. Fuadu, jiya da rasuwar bawan Allah nan ta saman, wallahi ban iya bacci ba sai ƙarfe 2 na dare. Saboda malami ne, waliyin Allah.
Babban wali.
Ruwansa da munafunci.
Gaskiya ne.
Babu ruwansa da munafunci, babu ruwansa da harkar malamai, neramai, malamai.
Ba irin su ba ne.
Da addini babu ruwansa.
Ba irin su ba ne. Thank you.
Mr. Fuadu, tun jiya da daddare na yi posting a account ɗina, na ce, don Allah ina ba da sanarwa kakaf 'yan social media da suke Najeriya ko kuma suke cikin jihar Kano, idan sun taɓa ganin wannan bawan Allah Dr. Ahmad BUK ya je wajen wani ɗan siyasa ko kuma gidan gwamnati ko kuma wani taro inda wa'annan ƙungiyoyin malaman majan suke na ƙulle-ƙulle na munafunci, in akwai wanda ya taɓa ganin hotonsa a ciki, ya kawo mun, zan bashi sadakar 20,000 ya sai data.
Babu wannan bashi, ba su da hujja. Ba su da hujja mazagin shi da suke yi, ba su da shi. Shi yasa nake ce wani kishin karya ne, wani imanin karya ke sa su wannan abin. Ba su da hujja.
Ba Mr. Fuadu, babu ma wani imani na ƙarya, kawai munafunci ne da iskanci da rashin
Eh, ya shi ne imanin karya. Ka ɓoye baya addini kana yi
wannan bawan Allah wali, wannan bawan Allah wali ya.
Oh no, wani ya zo knock his off the line fa. Dan wa ka sake kira. Eh, lokacin mu ya kai, eh, kaga ka sake kira. Wato ba su da hujja fa jama'a. An mutum kana yi abu, kana yi, kana yi, haka ce ka kawo hujjojinka. Wani abu ne da yake za ya buga a gwada ga hujjan nan, ga mai shi ya yi ya commit wannan abin, ka gan ka convince mutane. Amma haka kawai kai ka ji wai Sheikh Dr. Ahmed Bamba ya rasu, sai ka ta yawo kana murna, ka ta sine mishi, sai ka kasa samun hujja abin da yasa kake yin wannan abin. Amma kai kana fama, kuna fama wai ku fahimtar da mutane, su su zo su mara muku baya, a yi da ku tare, a yi tare da ku. Wannan jin daɗin da sini wannan. Kaga wannan irin wannan abin gaskiya ni yana ban haushi ne fawo, yana ban haushi lokacin da mutum kake yin wani abu, yin abin da kake yin nan bai bani haushi so da ya fawo. Ina sa maka idon duba kana da dalilin hujjan yin haka nan. In kana da dalili da hujjan yi, in ka faɗi she mu saurare mu auna. Amma ka gan ka kasa dalili da hujja, gaskiya lokacin nan mutum ka gan sai kana ka ce wai muna mu maka zafi zafi, amma lokacin ka kasa fawo, ina hujjanka? Amma yanzu nan ni na yan buga maka hujjoji dubayya da ke nuna kamar wannan bawan Allah Sheikh Dr. Ahmed Bamba mutumin kirki ne, bawan Allah ne da yake ya yi ma addini ƙoƙari da hidima. Na yan buga maka wannan dubayya fawo wanda ni zai justify abin da ya sa na ce maka babban bawan Allah ne, babban waliyin Allah ne, ya yi gwargwado, ba masumi ba ne. Amma kai da kake zagin kake sine mishi, zo ka kawo muna naka, kagan ka kasa, ka kasa, baka iyawa. Sai dai ka je kai wani kame kame, ka kawo muna wani guntu guntun audio na 20 seconds, na 30 seconds. Kagan wannan kuma bai aiki kai na, Fuad Umar. Irin wannan wasan bai aiki kaina. Shi yasa da muka buɗe phone lines, wannan element suka kasa. Suna sauraron mu sarai, amma sun kasa. Amma da mun kare kuma sha zo da wani dabara kuma ta kasa. Na ka san ba da Fuad abin da ya sa ne a farko ba ka fahimce mu ba ne, ba wai kaza kaza ba ne. Hey, na fahimce ku. Abin da kuke yi na gane bai da kyau. Wannan bawan Allah daban ne da wani shakiyin da ka sani wani wuri. Wani shakiyin da ka sani wani wuri mai cima mutane mutunci, mai zagin mutane, mai kawurtar da mutane, mai shi daban ne, Sheikh Bamba daban ne. Shi karatu ya sa gaban shi fawo. Shi yasa wannan abubuwan nan ba kuwa ku kawo kanshi ku zo ku gwada kaman ga abin da ya je yi kan irin wannan abin, ba ka samu. Shi dai yayi karatu, ka agree ka disagree, fine. Wannan kowane malami ne zaka samu wannan matsala. Za ka samu ɓangaren da zai karatun da yake ba ka karɓa, ko wani maganan da zai yi Ya ba da ra'ayin shi da kai da shi kun ci sabanin fahimta. Kamar da nake ga muku, mukabalan da za a yi da aka, abin da aka kira mukabalan nan wanda aka yi tsakanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar da wasu malumman nan. Shi wannan bawan Allah ya bai so da yi wannan mukabala ba, yana gan kamar in za a yi ya zama one on one, kada ya zama 1v5, 1v7, 1 iri wannan. Amma ni ban share iri wannan opinion shi na fawo. Amma saboda ni ban share iri wannan opinion nan, ya wannan ra'ayi nan ya yi guntu ya take away the title, the contribution da Sheikh Dr. Ahmed Bamba ya yi ma musulunci, ya yi guntu ya take away from him. Shi da wasu ba su gane ba. Amma wani kai da kai kuma baka samu irin wannan fahimta ba, naka ne kana gan kaman rashin samun irin wannan fahimta da shi nan ya nuna kaman mutumin banza ne ko. Ka gan backwards tunanin wasu na baya-bayan nan ke na fawo. Tunanin wasu na baya-bayan nan irin shi ke ga. Kai cikin magana ɗaya da ka disagree, ya kamata mai shi ya zama mutumin banza wurinka. Cikin magana ɗaya fawo ya kamata ya zama wanga maganan ga kuma da nake maganan ga kowa zan kamar personal opinion ne. Shi ma ba da nashi, amma karatun shi, contribution shi na addinin musulunci yana na intact. Ga sunan zuba kan internet unlimited, ba ka yi ka kwaci ka cire duka, suna nan permanently suna wurin nan. Ladan da ke cikin duka kuma ya bi shi. Kurakuran da ke cikin kuma muna yi ma Allah addu'a ya yafe mishi. Ba kare ba. A shi kenan. Amma ka ta zage-zage da sino nuna murna wai ya rasu. And so kai, come on. Akwai wasu da yake ka justify irin wannan abin kansu. Amma ba wannan ba wannan gaba. A shi ba shi cikin wannan shakiyai. Ba shi cikin su sam. Shi ne pointin nan. Ta sa mutane ba iri ɗaya ba ne. Mutane ba iri ɗaya ba ne. Wannan element na su gane. Saura muna minti 1, kiran ga a yi magana ya so mu gama. Salam.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad. Ibrahim ne Muhammad ne dawo.
To go ahead.
Na ce
an knocking shi. Bai danin kai ba, an knocking shi off the line. Domin za mu kulle line kenan. Line ya soma zafi. Salam, ga wani kira nan. Wa alaikum salam, daga na ke kira, ya suna?
Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Daga Spain, masha Allah. Shehu, muna maka barka da warhaka, duniya na sauraron ka.
Barka Sheikh Fuad, Allah saka muku da alkhairi. Ko da yake muna cikin kuwa, muna cikin wurin aiki.
Wayo, wayo, masha Allah.
Waton contribution da za mu bayar shine wa'annan bayin Allah masu zargin wannan bawan Allah, Allah ya mishi rahma, Allah ya jin kanshi.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Su komo cikin hankulansu.
Kawai.
Su komo cikin hankulansu, saboda abin da kake yi yau da kullum bai amfanar da kai, to barin yin shi ya fi amfani. Yau da kullum kana yin abu kana cutar da mutane bai amfanar da kai, to barin yin shi ya fi amfani. To shi yasa Allah ya dawo da su, su komo cikin hankulansu. Wannan Allah ba abin da yake nema ga garin zuwa ga kowa shi dai addu'a. In kuma baka iya kai addu'an mishi, to ka ƙyale bakinka.
Shikenan.
Saboda addu'anka shine mafi amfani gare ka. Don shi abin da Allah zai tun saka mishi da shi, ya saka mishi da shi.
Amin.
Ayyukan shi na gari da ya yi, shi zai bi shi, shi zai amfanar da shi. To kyautata zato ne muke yi, mamaci ya kwan babu, shi mu yi mishi addu'a. Kyautata zato ne. To amma abin da Allah shi ya riga ya yi mai, ya tun yi mai. Eh, ya yi mai. Shi yasa wa'annan bayin Allah masu zargin bayin Allah su yi ƙoƙari su sake tabi'a. Su sake tabi'ansu. Shine abin da zai amfanar da mu da su duk baki ɗaya. To Allah ya kiyaye mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Sheikh Fuad.
Thank you.
Ubangiji Allah ya kiyaye mu tare.
Thank you. Mun gode maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shehu daga Spain. Thank you so much. Ya yi magana mai kyau. 1 minute. Final call and ga pay attention. 1 minute. Salam.
Wa alaikum salam. Sheikh Fuad, Ibrahim ne a gurguje.
To, muna jinka.
Kar musulmin duniya su manta cewa Annabi yana son dukkanin musulmi ya kasance cikin aljanna.
Na ta magana nan ba mu ji da kyau ba.
Ka ture. Na ce Annabi yana son kowane musulmi ya shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Wannan malami, ka je ka duba mutane nawa ya musuluntar. Ka je ka duba mutane in millions ya bawa ilimi a BUK. Ka je ka duba record ɗin malamin nan. In baka san shi ba, je ka san shi. Wanda bai san shi ba yake wannan maganganun, ya jira nashi yana zuwa. Ai Allah ya ga ya ce wa annabi, ya ce wa kafirai cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Za ka mutu, su ma za su mutu. Amma mu addu'ar mu shine Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna firdausu makoma.
Amin, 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 amin.
Shortcomings ɗinsa, Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Amin.
Amma ina sanar da mutanen duniya cewa wannan bawan Allah ya yi wa addinin Allah hidima. Ya yi wa addinin Allah hidima. Jama'a, kar tsatsar ɓangaranci ya rufe muku ido da ƙwaƙwalwa. Musulunci ɗaya ne fa. Musulunci ɗaya ne, addinin Islama ɗaya ne. Kuma ka je ka duba record ɗin bawan Allah nan ka gani. Mr. Fuad, ne dai ina taya
Mutumin kirki ne, ba shakka, Allah ya mishi rahama.
al'ummar musulmi da zai jin mutuwar bawan Allah na, zafin mutuwar bawan Allah nan a zuciyarsa, ina taya shi. Ni ma ina jin zafin mutuwar bawan Allah nan, saboda wallahi musulunci ne muka yi rashi. Musulunci ne ta yi rashi. Well, we a great loss in Islam.
Haka nan ne.
Babban loss ne a Islam.
Gaskiya.
Don haka ba maganan bangar cewa bawan Allah nan bawan Allah ne, kuma yana karatu yadda ya kamata, yana koyar da almajirai, yana koyar da su ba in thousand ba, in millions.
Na'am.
Kowanne bai ishe ka ka duba ka ce Allah ya ji kansa ba? Haba. Wallahi tallahi ban ji daɗin abin da wasu mutane wadda suke musulmi, addinin mu ɗaya da su, suke aikatawa ba. Wallahi ban ji daɗin haka ba. Amma Ubangiji Allah ya sa su gane su daina. Ubangiji Allah ya wanke tsatsar da ke cikin zuciyarsu ta koma ta yadda musulmi ya kamata ya zama.
Mun gode maka, Allah saka da alheri.
Godiya nake, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta.
Amin.
Muna taya ku addu'a duk inda muke, sannan kuma
Oh, networking shi ya suma active, amma salamu alaikum, ya karkare maganin shi. That's a good part. Shi yasa jama'a, kun ji duniya ko shaidan kirkin da aka yi ma wannan bawan Allah. To Allah ya sa wato rahma na tare da shi, Shaika wato Dr. Ahmed Bamba, wato BUK. Allah ya mishi rahma, ya yi mishi kyautan aljanna. Wa'anda suka saura suke fada wani maganganu da yake hankali bai ɗauka, ba su da hujjan fadiwa. You have it, kun ji gaskiyan. An ce ku zo da evidence, hujja. Wannan farin ciki da sini wanda kuke mishi, kun gan kun kasa yi. Mutum kaka zama blind ko kana wulga bakar magana kowane lokaci, baka gane lokacin da zaka wulga, lokacin da kake da wato hujjan wulgawa da lokacin da baka da hujjan wulgawa, kai shiru, baka wannan lissafi duka. Shi ka ga mutum kana dai yi, aka tambaye ka na hujjan ka, sai ka kasa, sai ka yi zafi. Amma ka gani nan kuma dole ne mun tambaye ka na hujjanka da dalilinka. As a matter of fact, in kana cikin waɗanda yake suna da wannan magana na bakar maganan da suke yi game da Sheikh Ahmad Bamba, Allah mishi rahama, in kana cikin wannan mutane, kaka yi ma kuskura ka turo wani audio to Cable FM wai kai za ka zo ka fahimtar da ni in gane kan ba mutumin kirki ba ne ka zani na kata-kata da ka kuma na blocking ka. Ba mu take wannan abin nan, ba ku da hujja. Inda kuna da shi da kun fito da shi. Allah ya mishi rahama, ya ba shi janna. Shine addu'an da muke yi kuma muna cikin yi. Iyalinsu kuma da ya bar su baya kuma, Allah ya duba su, ya protecting su, da kuma almajiransa kuma Allah ya ba su haƙuri. Shine the right thing to do. Kuma wannan addu'a ne, Allah shi ke karɓan addu'an. Muna hope ya karɓi addu'an nan. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site.
Akwai nambobi mu da ake dakawa kira duk lokacin da muke shiri. In mutum kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, za ka kira an baka dama ka faɗi. Sa'an nan kuma in ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ka hau kan wannan site guda gudan ka same su, ka listen from A to Z. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good night, ga wasu wuraren good morning. Amma in general muka ce salam ya apply no matter lokacin da aka buga wurin nan. Yasa mu end with wannan sallama na mutanen janna. Muna ce muku salam.